Sun ce Allah uku ne, bare kuma wanda gaba ɗaya sun kore Allah. Saboda kalimatu la ilaha illallah, kalmar tauhidi, kalma ce mai girma ƙwarai da gaske. Ita ce za ta iya nuna ma ayakunan Allah kuma ka yarda da aikin Allah. Ita kalmar tauhidi ita ce za ta sa ka gaskata aikin da Allah ya yi, ka iya gaskata shi. Kalmar tauhidi ke sa haka. Idan ka ce sama da ƙasa, akwai wanda a tunaninsa sama da ƙasa dama akwai su. Akwai masu tunanin dan dama sama da ƙasa akwai su, ko su yi tunanin ma idan filo ta kai filo, saboda ba su yarda da Allah, su iya nuna a wani yanayi ne ya kawo sama da ƙasa. To amma kai mai kalmatu la ilaha illallah, duk wani yanayi da za ga ma za ka ce Allah ya su. Tunda Allah wada cikin Alqur'ani, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda za su gaskata ma samuwar Allah, halittar sama da ƙasa. Ka diba ga ƙasar nan, ka yi noma, ka yi kiwo, ka yi shibka, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi gudu da moto, ka yi gudu da mota, ka yi duk irin abin da za ka yi a samanta, ba za ta kare ba. Gina ta da aka yi ba za ta kare ba. Wannan zai iya nuna ma akwai wani wanda ya yi ta. Saboda inda ginin ɗan adam ne, duk tsawon shekaru zai lalace. Zai lalace ƙwarai kuwa. Da an samu shekaru zai lalace, ko fantirkin ma ya lalace, ko rufin samar ya ɓarke. Sai ya rushe gaba ɗaya, ya zama to babu shi kwata-kwata. To amma sama kaga haskenta tun lokacin da aka yi ta har ila yanzu shine. Ba a taɓa cewa ai hasken ya disashe, bari a je a sake fancirkin. A'a, kullum shine daram. To wannan zai iya nuna ma kasantuwar Allah. Sannan idan ka diba ita ƙasar da za ka yi noma, ita samar, in ka diba a cikin saɓawar dare da rana ma, Allah ce akwai aya. Wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Yanzu muna cikin rana, wani lokacin kuma sai ga dare ya zo, wani lokacin muna cikin dare sai ga rana ta zo. Duk wanda zai yi haka zaka iya ganewa wannan ya kamata a bauta mishi. In har kai ja in ja akan haka, to kuma kaga ƙwalluwa ta yi abin da ta yi, ta riɓe. Yanzu kabarin samaniya kinnan, kabarin samaniya, akwai wani wa'azi da muka yi, wani wa'azi da muka yi cikin wato watan Ramadan. Sai muka ce kilomita daga tsakanin sama wannan zuwa waccan sama, kilomita 60,000 ne, miliyar 60 ne, miliyar 60, miliyar 60. Sai wani ya ce in sake buga alƙalimman inda na karanta abin, in sake buga in gani. Tunda ya san abin da na faɗa dai a littafin, ya ce ko ma sake lissa ka sake bugawa. Wallahi talawa ne mun misashi. Ya ce wannan fanni ya karanta shi, ya karanta fannin, ya san wajen buga lissahin ne a kwakwale ta bata bani ba daidai. Ya ce koma a hankali ka sake bugawa, koma a hankali ka sake bugawa. Sai ce distance. To wajen rubutun sai rubuta mun distance miles, kilo miles. Kuma daga ƙarshe sai ya sanya kilometers. To musamman wanne ne yake nufi a ciki, saboda misaji ne mu. Wajen rubuta sai ce ka sake bugawa kilo miles, kuma daga ƙarshe sai ya ce za ka ga kilometers. Musamman ba ko akwai bambanci tsakanin kilo miles da kilometers kin, musamman ko akwai bambanci.
Mile wato na English ne.
Da English ne da French.
A kenan da ya kawo da Ingilishi.
Da French ne da English.
A to, da Faransa da Ingilishi.
Translation ne.
Yau, saboda na ga da farko ya sa miles, kuma gaba daga ƙarshe ya sa meters.
Translation ne.
A to, na gane. Kenan duka abu ɗaya ne yake nufi, amma da Faransai da Ingilishi ne. To abin da ya ce in diba in sake bugawa, sai na sake ɗaukar rafkanar da aka yi, da na sake bugawa sai na ga wato kilomiles ko kilometers miliyar 100 da miliyar 49 da 100 Da gomiya tara da ɗaya. Da gomiya tara da bakwai.